Hajiya, wannan patient ɗin da aka kawo mana shi, shi fa kaf iyalinsa da matansa da iyayensa da ƙannansa duk sun mutu a hatsarin mota, sai shi kaɗai ya rage.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ajiya?
No, abin yayi kamar shekara ɗaya haka, amma still dai yanzu farautar rayuwansa ake yi. Wai saboda kuɗinsa ko meye oho. Gashi ana ta kishin kishin wai matarsa ba ta son shi.
Kuma?
Ina buƙatar CCTV footage na wannan asibitin gabaki ɗaya.
Yanzu yanzu?
Of course, yanzu yanzu mana.
Ok, to ina ga abin da zai faru. I'll have to go to the security office sai na haɗa maka kansu gaba ɗaya na kawo.
Ok, sai mu je ai.
Haba DSP, baka yarda da ni ba ne? Ai yadda na je na kwaso footages ɗin nan ba za a canja komai ba, haka zan kawo maka su.
Zan duba jikinka yanzu.
Ni fa na riga na warke.
Ni ce zan tabbatar da haka. Gyara ka kwanta.
In kwanta kuma?
Sorry, shift. Kaɗan. Kwanta.
To, na kwanta.
Good. Ja numfashi. Sake. Hajiya, sai a yi haƙuri da mu ko? Gobe za mu sake miki mijinki. In kin je gida sai ki zama doctor da nurse gabaki ɗaya.
Haka ne.
Akan me zaki bar wata a cikin ɗaki tare da mijinki tana mai abin da take so? Irin wannan mata ba a barin su ba.
Gara na fita. Amma wancan likita tana kawo ni wuya.
Idan ba za ki iya ba, ki bar mu faɗan. Don wallahi in ta ƙara abin da ranta ke so, wallahi zan kwaɓe ta. Kuma ba da lalma ba.
Faɗan nan ba naki ba ne Jamila. Ki bani da kayana.
Wannan haka ne Al-Yusra sabunta rabo.
Akwai hanyoyi da dama waɗanda za a kare kai daga saurin kamuwa daga cututtuka, amma hanya mafi sauƙi ta farko ita ce tsafta.
Ina masu fama da matsalar cutar HIV?
Shi ya sa ma cibiyar Al-Yusra ta ba mutane dama cewa su ba da kaso 50 gurin karɓar magani idan sun warke, bisani su zo su ciko ragowar kuɗin a bisa yarjejeniya wadda ake da al'umma, kuma alhamdulillahi an samu nasarori. Duk yayin da aka ce ƙwayoyin halittar mutum ta samu matsala na ɓangaren namiji ko mace, to fa ba zai samu haihuwa ba. Amma akwai taimakon da muke bayarwa da izinin Allah, Allah yana shiga hidimar ana samun lafiya. Matsaloli kamar haka: ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin ƙafa, kasala ko yawan bugun zuciya, ko kuma yawan mantuwa, ko kuma tsinkewar mani ya hana mutum haihuwa. Wannan duk yana ɗaya kaɗan daga cikin illolin da istimna'i yake haifarwa a jikin ɗan adam, ko rama ko yawan ɓacin rai ko bugun zuciya. Za a iya samun magungunan mu a duk inda mutum yake a faɗin duniya, muna tura su cikin aminci da izinin Allah. Sannan za a iya samun babban ofishinmu da ke nan cikin garin Kano kan titin Zoo Road. Sannan ana samun mu a cikin garin Kaduna. Sannan za a iya samun mu cikin garin Maiduguri, za a iya samun mu cikin Sokoto, za a iya samun mu cikin Taraba, sannan ana samun mu a cikin ƙasar Nijar a Mara da Yamai. Idan ka je ƙasar Libya za a iya samun mu a cikin birnin Tripoli. Muna alfahari da ku al'umma.